Wannan hanya sananniya ce, saboda haka daidai inda za a je mahaɗa, wanda za su yi arewa za su yi arewa, wanda suke za su yi kudu su yi kudu, wanda za su yi yamma su yi yamma. To mafi yawan mahajjata nan su. To akan hanya kafin aje sai manzo Allah Jibril ya zo ce masa da saƙo, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Wannan saƙon nan da yake gana a masa afuwa saboda tsoron an so wanda mutane za su bayar, sai aka ba shi tabbaci cewa Allah zai kare shi ba abin da su yi, ko da ba su so ba dai, amma ba ya suka da suka iya. To sai ya sa a je gaba can a shara, duk wanda ya isa mahaɗa ɗin nan ya dakata, kar ya wuce. Saboda haka jama'a suka harhaɗu. To mahaɗan akwai ruwa a wurin wanda shi a gadi shine ruwa ɗin shine gadir, shi sunan wurin home, home shine sunan gun. Akwai kuma ruwa kamar tafki ake ce wannan ko korama, korama kenan ko don kasan ruwa iri ne don gaba ɗan Hijaz gaba ɗaya ba kogi, san ba kogi ko ɗaya, ba su da kogi ko ɗaya. Kun san kogi wannan yake tafiya kenan yana malala, ba su da shi ko ɗaya. Amma akwai waɗanda aka sami matattarar ruwa ya zauna, ana ce ma wannan korama ko tafki wanda ba gudana yake ba, tsayayye ne. To suna da irin wannan. To gadir shine mai wannan korama ɗin shi ake ce ma gadir. To akwai gadir, akwai wurin kuma an ce mashi khum, saboda haka ana ce gadir khum, wato tafkin khum. To daidai wurin dama kamar haɗa ne, kuma nan ne mutane za su wannan wannan sai nan wannan, sai ce duk kowa isa gadir khum ya tsaya. Sai kowa ya tsaya gaba ɗaya aka jira. Sai da manzo Allah ya iso, ana garjin rana kuwa, da garjin rana. Sai ya sa aka tattara arokai wajen sakwatawa na mun ka ji wanga kalma. Aroki shi na aka ɗora birbishin rakumi ko basirdi kuma ga doki. Yawwa. To kasan aroki yadda ake yana da wani kaman abin da ke tare mutum ta gaba, yana kuma da shi ta bayan da ke jingina. To shi yana ɗan bisa haka, akan yi shi kamar sifan yadda ake allon karatu ɗin na haka. Zai zama tan wani inda mutum zai zauna ne nan gaba, nan gaba akwai kariya, baya akwai kariya. To shine sai yasa duk aka tattara arokai, jam'in aroki, sai aka yi dandamali wannan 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 kawai wannan, aka kuma ɗora shimfiɗu akan arokan, aka ɗora shimfiɗu har ya zama ya yi tudu. Sannan sai ya hau, kuma duk ga mutane suna tsaye duk a cikin garjin ranar nan. Sannan sai kira Ali ya ce hawo tare da shi. Bayan ya yi magana mai tsawo, sannan a daidai wani lokaci sai ya ce Ali ya zo, ya ɗaga hannunsa ya faɗi wannan kalmomi. Bayan ya tabbatar masa da cewa alasta aula bil mu'minina min anfusihim, don Allah ta'ala ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi shi ya fi cancanta fiye ga mummunai fiye da kawo kansu. Wato in kai mumini ne, to da za mu tambaye ka wa ka fi so, in ka ce in ban da kaina sai wa ne, sai ce ina. Ka san wani karin magana ba shi wai in so so ne amma son kai ya fi so. Ina, ai ba wannan ba karin magana ba ne. So so ne amma son annabi ya fi. Shi za ka fifita son annabi ne a kan son kanka, ballantana wani ba kai ba, a kan son kanka da son iyayenka biyu da 'ya'yanka da komi naka. Annabi aula bika min nafsik. Wato ma'ana da abin a ce akwai zaɓi tsakanin annabi a kashe shi da ko kai a kashe ka, me zai kamata ka yi? Ka ce ga ka a kashe don a kare annabi. Kuma akwai wanda suka gwada haka nan, suka ba da ransu wajen kariya ga annabi. A yaƙin Uhud akwai wanda ya ma annabi garkuwa da kansa, da ya rufe shi, aka dunga cilla kibe a bayansa har sai da zama ba wurin da za a saka tsinke a baya. To shi wannan ya ba da kansa layya ya kai annabi ya tsira. To Ya ce musu alastu aula bil mu'minin min anfusihim? Qalu bala. Ya musu bayani. Akwai na tsarake muku abubuwa da dama, ana jin a karatukan baya, don akwai tun wannan ayin annabi aula bil mu'minin min anfusihim ai ta sauka ba a nan ba ne, tun a baya ne ta sauka a Madina. Sai wasu suka tambaye shi menene wannan aulawiyya din da ku aka bibita ku da shi, tun da an ce annabi aula bil mu'minin min anfusihim. To amma sai wa azwaju ummahatuhum kuma shi kowanne ya ba da fassarar shi, in ummahatukum illa la'i waladnakum. Idan aka ce wannan uwarka ce, to dole zama in ba ita ta haife ka ba uwa ba kenan. Don haka ne mukan bambanta tsakanin uwa da mahaifiya, ko ba lura ba, mukan bambance tsakanin ab da walid, um da walida. In aka ce wannan aka ce babansa ne, to babansa yana zama ƙanin babansa. Kaman baban Annabi Ibrahim, ai ba shi haife shi ba, Azara ba shi ne uban Annabi Ibrahim ba. Sunan Annabi Ibrahim Taruh, sunan mahaifinsa Taruh, kuma mumini ne. Amma Azar shine bai imani ba, amma shi an ce ainihin kawunsa ne, ɗan uwan uwa, kuma a dangin nono ya girma. Saboda haka ana iya ce mashi baba, amma ba ab, ana iya ce mashi abba, walid ba. To su matan manzan Allah su iyayen muminai ne. Musamman muna tsakanin bambanci tsakanin Hausa mu da na Sokoto, su suna cewa uwaye, mu kuma na cewa iyaye, amma duk ɗaya ne. Uwaye jam'in mene? Uwa. Iyaye jam'in mene? Iya. Da uwa da iya duba mata ne ba, ka gani ba a cewa ubanni, sai ba maki ba a cewa ubanni, sai dai a ce iyaye ko uwaye. Duk an jingina wannan ya zuwa ga mata kenan koma bayan maza, amma duk dai abu ɗaya ne. Inda aka ce iyaye ko uwaye ana nufin duka biyu. To in aka ce ummahatum ana nufin yanzu ummu, jam'in ummu, in za mu kiyaye mu ce uwaye a ma'anan uwa, jam'in uwa. To ba yana nufin su suka tsuguna suka haife su ba. In ummahatum illa la'i waladnahum, wanda suka haife ka su ne uwa. Wannan su ana ce masu uwaye ne a matsayi na girmamawa da haramcin aure. Don wannan kuma ya zo ne akan cewa wannan abu wannan ba a wannan babin ba ne, amma dai ana iya jin shi a wani wuri. Don a daidai lokacin da manzo Allah ya auri matan wani bayan da ya rasu, ya kuma auri matan wani shi ma bayan da ya rasu, sai wani mutum ya ce to Muhammadu, ba manzo Allah ya ce Muhammadu yana jira ne duk mu mace duk ya aure matan mu. Ba zan faɗi sunansa ba, karkace na zage sahabbai. Sai wani shi kuma ya ce ai shi ma zai mutu kuma za mu aure matan nasa. Sai wani ya ce ka gani nan Hafsa nake so. Sai ce kai ya wani kun ce kai ya kai ni ma fa ina son wannan Hafsa din. Suka ce ba sai mai ƙuri'a ba in ya mutu wanda ta faɗa kan shi ya ɗauka tsakanin matansa. Sai Allah ya sauka ma kana lakum an tu'dhu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. To shi ma fa ba sun shiru da su to abin fa to kuma abin fa suka ci to kaji kuma yanzu kuma za a aure matansa. Dama ayin hijabi da ta sauka wani ya ce to da aka ce fas'aluhum wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Sai ya ce Muhammad zai shiga tsakaninmu da banata amma mena, wato suna ce bintul am galiba a Larabawa matar mutum ma yana ce mata bintu ammi, ko sai da zara ta ce ku ƙyale man ibn ammi. Galiba su kuma har yanzu ma Laraban yanzu in saurayi ce aka ce kana da mata, ce ba da mata, baka da ammi ne? Dama ammi ke ba galiba shi dan uwan uba zai baka aure. Galiba haka suke yi auren zumunci sun saba, saboda haka kusan ko kakan ko uba ko kakan ku ɗaya ko uban kaka ko kakan kaka duk dai banatul umum ne ake, kun zama ƴaƴan ammomi, banu umuma in maza ne, bintul am kuma in mace ce. To sai ce sai wani mutum ya ce Muhammadu yana zai shiga tsakanin da banatu umumina ne?
Wato ita wata matan da yake son ya yi magana da ita ba hijabi, ai yar aminsa ce, wato kakansu ɗaya. Sai wani ya ce to mai hijabin zai tsinana masa, ya mutu yau gobe mu tsaure su. Wa ma kana lakum, abin Allah yana jin su ai, wa ma kana lakum an tu'zu rasulullah. Ai mutanen Muhammad suka ce ba annabi ba. To shikenan. To wa azwajuhu ummahatuhum, matsayin matan annabi tana matsayin uwa ce ga kowane mumin, wato a matsayin girmamawa, ba matsayin ita ta tsuguna ta haife shi ba. Yawa, saboda haka ba zai yiwu in kana da hankali ka ce to in ko haka nan ne dan uwan matan annabi ya zama kawunmu. Gasan wani mutum an ce mashi wai khalul musulmi na ko haka suka ce Mu'awiya khalul musulmi. Wai asalin maganan shi Mu'awiya ne ya ce a fille ma wani waya, sai ya zo za a fille mashi, sai ce kai manta goma shi ce ba na goma shi fille maka waya zan yi fille masa. Ya ce ai kai kawuna ne. Ya ce kawu, mu mun ce kawu dan uwan uwa kenan fa. A wani saurari dan uwan uba sa ce mashi kawu, amma mu duk kawu dan uwan uwa, dan uwan uwa muke ce ma kawu. Sai ce ai kai khal da larabci kenan, anta khali. Sai ce ai kai khal ɗina ne. Ya ce khal, ya ce ai ko ban san ce Allah shi kabilan wannan mutum wata kabila ce. Sai ce shi bai san uwarsu na da dangantaka da wannan kabilan ba, ta ina na zama kawunka? Sai ce to tsayan maka bayani, za a fille mashi. Sai ce da ka ta ga manta inda na zama kawunsa. Sai ce ba Ummu Habiba yar uwanka bace, yar Abu Sufyan? Ya ce eh haka ne. To ba mata annabi bace? Ya ce eh. To ashe mata annabi ba ummahatul mu'minina ba ne? To ai wata ce kenan, ka zama kawo. To sai Mu'awiya yayi dariya ya ce to a ƙyale shi, an fasa fille waya. To tun daga nan wasu ana ce mashi khalul musulmi, ma khalul musulmi, kawun musulmi. To lalle ba haka ba ne. Ummahatum ɗin nan ba yana nufin kuma Mu'awiya ya zama kawunka ba ne. Shi dai wannan ya yi musu wannan dabarar ya samu ya kuɓuta daga takobinsa. To shi kenan. Ina na batun dun shi ummahatul mu'minin wasu kan bashi ma'ana ta daban ne. Ma'anansa kawai a babin girmamawa Allah ta'ala ya girma su, ba wani ba zai aure su bayan annabi, don a cikin auren su da akwai rashin girmamawa ga annabi. Don kiyaye mutuncin annabi aka ce to su bayan shi ba wani ba zai aure su. To shi kenan. Wannan a wani mahalli na karatun shi a ji wa'yansu bayanai, amma ba wannan muke magana ba, muna magana annabi aula bil mu'mini min anfusihim. To suka ji suka bi to bi da wani abu ne kuka ke banta da shi kuma bayan sauran mu'mini a Madina kenan. Sai annabi ya ce masu asam wa ta'a fi ma ahbabtum wa aw karihtum. Abin da ya zama mu ne aula da shi akan kowa shine biyayya akan abin da kake so ko baka so. In dai muka ce maka kai kaza to lalle kai. To abin mamaki su mutanen nan ba sun fahimci annabi aula bil mu'minin min anfusihim, sai suka fahimci ashe aulawiya ɗin nan ba yana nufin annabi ba ne, hadda dangin annabi. Sai suka ce menene aulawiya nan da aka keɓance ku da shi? Kaga sun fahimci aula ɗin nan daga kalman wilaya ne, biyayya, ba cancanta ba kawai. Ko da ke sun taɓa wasa da kalman wali, wali yana da ma'anoni daban-daban a larabci. Yana iya zama masoyi, yana iya zama mai gida, yana iya zama ma yaron gida. Baka ga ana ce ana maulaka, anta maulaya, ana maulaka, arfin maulaka bi maulaka, ana magana da cyber kada ana maulaka, ma'anan ni ne maula ɗinka, ni maula yaron gida kenan, mabiyi kenan. To shi kuma mai gida su ma sunan shi maula, maulaya mai gida na, shi ma zai iya ce maka maulaya yaro na. Larabci ne, kaso larabci da yake sai ka kalma ɗaya duk ma'anoni daban-daban, ma'ana daban-daban. Suka yi ta wasa da kalmar maula ɗin nan, amma sun banci annabi aula, sai suka ga aula ɗin nan ai daga wali ne. Sai suka ce wannan me aulawiyan nan da aka keɓance ku da sai ce asam wa ba'a.
To sai ce mun kuma ce alastu aula bil mu'mini min anfusihim, suka ce aka ne. Yace to man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, wanda ya zama ni maula ɗinsa ne, wato shugabansa wanda zai bi, to wannan Ali ɗin ma shi maulansa shugabansa ne wanda zai bi, wanda duk ya zama wajibi ne ya bi ni, to wajibi ne bi Ali. Bai tsaya nan ba, ya far kalmomi daban-daban, ya ce man kuntu ana nabiyuhu fa hadha aliyun amiruhu, wanda duk na zamani ne annabinsa, to Ali ɗin nan shine shugabansa. Amir ya amfani da shi ana. Bayan ya kalmomi daban-daban dangane da Ali, cewa ainihin wanda ya bi Ali shi ya bi, wanda ya saba ma Ali shi ya saba ma, har ma akwai wanda ya zagi Ali shi ya zaga, wanda ya shi kuma ya zagi Allah. Duk su suna da su a sunnonin su, duk su an rawaito daban-daban a wurare daban-daban. To sai nan sai ce to in ni ne shugabanku, to bayana ga wanda za ku yi. To lallai wannan kaddamar da Ali magana ba irin magana ba kenan, sai ce Allahumma wala man wala wa adman ada wa ansur man nasarahu wa khadhul man khadala. Magana duk yana cikin jimla abin da ya faɗa. Don har wani marji'in masu ƙin gidan annabi sai da ya ce man kuntu maulahu ya inganta, amma man kuntu maulahu fa ali maulahu wannan ya ce ya inganta, amma Allahumma ansur man nasarahu wa khadhul man khadala wayannan ɓangaren bai inganta. Saboda shi wancan ma da mamaki ma da ya ce ya inganta, tunda ya inganta an gama magana. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasarahu wa khazul man khazala. To bayan da annabi ya gama ya gaya musu sai ce musu to yanzu zan sauko, a kamin in sauko suka sai na karɓi baya an kuri cikan ku ku faɗa bayana, suna faɗi yana faɗi, suna ku ce ashhadu, suna ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad ana abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi wa ashhadu anna aliyya waliyullah la atu la rasulullah la rasulullah la la sai yana faɗa suna faɗa duk suka gama ci, suna faɗa suna faɗa duk gaba ɗayan su aka gama. Ya ce to ba a tsaya nan ba, duk sai an ɗauki mubaya. Garjin rana a zuwa ba ta yi ba lokacin, ga tsafin rana ko a garjin rana suka tsaya. Sannan manzo Allah ya sauko, sinan ne wannan wani ya ce bah bah bah, yana murna, mata ya ta murna bah bah, wato kamar kai madalla kai madalla, shine bah bah, ce bahin bahin laka ya Abal Hasan asbahta maula ya ka san babban mutum ne, wa maula kullu mu'minin ba'da rasulillah, har da shi ma ya san cewa bayan ga annabi sai Ali ya yarda. Hada ka ce ma ka asbahta maula ya kaga hadda ni ma babba ne. To sai ya ce yanzu a riƙa karɓan mubaya, kowa ne ya kawo hannu ya miƙa, Ali ya miƙa hannunsu, su miƙa hannunsu, ya ce na yi maka mubaya a kan shugabanci bayan manzo Allah kai zambi, wannan ya zo yi, wannan ya zo yi. To duk suka yi ta yi suna ta yi, amma akwai wayansu mutane guda biyu da su kafin su miƙa hannu sai suka ce wannan abin daga wajenka ne ko daga wajen Allah ne? Ya ce daga wajen Allah ne. Sannan suka miƙa hannunsu. Aka yi ta miƙa hannu, aka yi ta miƙa hannu ana mubaya, sai a zuwar ta yi, sai aka kira sallah, sai aka yi sallah, sai aka ci gaba da miƙa hannu, aka yi ta mubaya, aka yi ta mubaya. La'asar ta yi, aka kira la'asar, aka yi sallah, aka yi ci gaba da mubaya. Mutanen na da yawa a wancan lokacin ma, wato kowa ne ana zai miƙa hannu, suka yi ta yi sai har magariba ta yi, aka yi magariba, aka ci gaba da yi har isha, aka yi sallar isha, aka ci gaba da yi har ana nan har gari ya waye. Ba ake ta yi. To har mata ma sai da suka yi mabaya, aka sa labule tsakaninsu da annabi, aka sa ruwa, suka tsatsalma hannunsu a ruwan, kowa ta tsalma hannunta Ta ce ta yi mabaya baya ga manzo Allah Ali za ta bi ta zare shi, kuma sai Ali ya tsora hannun sai shi na karɓa a ruwan, sai a kan ruwan shi kuma sai ce na karɓa. Bai maza ya gwama hannu da su, amma mata in sun cire hannu a ruwa shi ma sai ya sa ruwa ya karɓi baya. To haka duk aka yi aka gama, ciki har da matan manzo Allah. Akwai Aisha da Hafsa duk suna nan, da Fatima yar manzo Allah, ita kuma ta karɓi mubayan su da hannu da hannu a da madadin Ali. To ana nan lokacin sallar subahi yayi, aka ce Abu Zar ya kira sallah. Bayan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna rasulullah, sai ya ce ashhadu anna aliyan waliyullah. Sai hasu sai suka ce kaga wata bid'an kuma ko? Kaga Ali ya kaga Abu Zar ya ƙara wani a bakin sallah, kaga wata bid'a ko? Shi ko manzo Allah sai ya murmushi ya ce tun jiya mai muke banda tabbatar da walayan Ali, tun jiya ai muna tabbatar da walayan Ali ne. To ga wanda bai san ina aka samu Aliyun waliyullah a cikin sallah ba, to mu in ya so kare zama ba shi a wajen shi, amma a wajen mu akwai. A to shi ke tun da tabbatarwar annabi ya riga ya tabbata, an ya tabbata da aka yi sai yana murmushi, wa'yansu suna kwansara fuska, shi ko yana murmushi, sai suka yi kaga Abu Zar ko kaga Abu Zar ya zo da bid'a. Ya ƙara wani abu a kiran sallah sai ya ce tun jiya mai muke banda tabbatar da walayan Ali. Sai suka yi shiru. Bayan an dawo Madina manzo Allah ya sake ƙara musu daban daban. To su kaga duk mutanen da suka tambatsa su suka tafi. Shi hadisin Gadir manzo Allah ya ce wannan ita ce wasiyarsa ta ƙarshe ga kowa da kowa. Saboda haka wanda suke nan su isar ma wanda ba su nan, wanda kuma ya ji ya sanar da wanda bai ji ba, uba ya sanar da ɗansa. Wannan wasiya ne har yanzu ta yana nan, ba a ce wai wanda suke wanda zama har yanzu in ka ji wajibinka ne kai ma ka isa. Haka kuma in kai uba ne za wajibinka ne ka tara yaranka ka ce ga wasiyan da annabi ya yi. Wasiyar annabi ne ka ce ga kun ji kubban abin annabi ya wasiya kenan, shine za a riƙe, shine tsiranmu. Wasu masurai suna da ɗauke da bayanai fiye da abin wannan, za ka je fes fes komai ya fito karara ne kawai kamar hasken rana.